Ban san 'yan Falastiniyawa suna da embassy a Najeriya? In suna da wakilin nan, ya kamata gaskiya irin wannan namu masallacin nan mai tarihi, mai legacy, mai heritage, mai addini, mai sunna, ya kamata mu kawo wakilin 'yan Falastinawa nan, mu yi musu wasa, mu yi musu addu'a Allah ya warkar da marar lafiyarsu da wanda aka jikitar da wanda suka yi shahada. Sannan kuma mu ma musulmai mu tara musu abin da namu gudunmuwa na taimakonsu, ko menene, ko kobo ne. Palestine Embassy in Abuja, to suna da Palestine Embassy. Mu rubuta officially, masallaci muna kiran ambasadan su ya zo, mu mishi muwasa, mu yi musu addu'a, kuma mu tara musu abin da za mu tara namu gudunmuwa ga waɗanda aka abin da aka ji musu jikata. Ya zama dole mu yi. Sannan kuma duk masallaci su tara su kai embassy. Akwai Palestinian Embassy in Abuja, Nigeria. Domin me ina gaya muku wannan? Mu abin da za mu ba su taimako. Amma America mai ta kai musu? Jiragen ruwa na yaƙi da abinci da makamai. An ce bama baman da suka je da sojoji, bama baman da suka jefa a wannan wurin Gaza ya fi yawan makaman da America ta jefa a Afghanistan. Wai kuma taimakon ya zama wani abu. Saboda haka mu shirya sati mai zuwa mu yi ƙoƙari mu rubuta musu, mu kira shi, shi ma ya zo, mu kira 'yan jaridu su ma su gani. Kuma musulmi, ku kawo naku gudunmuwa, ku kawo naku taimako, sannan ku yi musu addu'a. Sannan kuma maƙiyansu kada mu yadda su samu gindin zama a ƙasar nan. Ina gaya muku, ina muku kashedi, in kuka yadda Yahudu suka samu gindin zama a ƙasar nan, ku kun gama yawo. Yanzu Amerika ta kama suna makogoro fa, ba wai suna son ta ba ne. Hitler me yasa ya kashe su? Ta kama ma Germany makogoro. Mutumin ne ce a yan mutane mun ba su za su halaka mu. Saboda haka muna kiran malamai dukkan mu mu haɗa kanmu akan wannan matsala. Mu haɗa kanmu akan wannan matsala, bakin mu ya zama ɗaya. Mu fito kwanmu da ƙwarƙwatan mu, mu taimaka wa mutanen Falasɗin. Taimakawa uku za mu musu insha Allah. Mu yi musu addu'a, Allah ya ba su nasara. Yanzu sun tattaru suna so su shiga. Dama Allah in yana so ya halaka abu sai ya tattara shi. Hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Sun tattaru suna so su shiga Gaza. Mu yi musu addu'a, Allah ya ba su nasara. Allah ya ce wa in yuqatilukum yuwalliukum al-adbara thumma la yunsarun. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen zamani Yahudawa za su zo su yaƙi musulmi, satuqatilukumul yahud, sai da kamar da yake cikin Bukhari, satuqatilukum yahudu na su zo su yaƙe mu, sai Allah yusallituna Allahu alaihim, sai Allah ya ba mu nasara akan su. Muna fata ya Allah ka haƙƙaƙa wannan nasara akan mu, akan Yahudu. Mu musu addu'a, mu tara musu, mu tara musu taimakon da za mu tara. Wannan jihadin ka ne, wai in ka bayar dan kanka ne fa, ba wai ka tsammani kana taimakon su. In ba ka ba, Allah zai taimake su. Kai ma ka sa rabonka, ya Allah, lokacin da nake da rai Yahudan nan sun yi fasadi cikin ƙasa, kuma ka ce musulmi za su yaƙe su, ya Allah ga nawa rabo. Wannan ƙasa Allah ya ba ta mu amana a hannunmu. Inni ja'ilun fil ardi, kowa khalifan ƙasar shi ce. Kada ka yadda inda kake da ƙarfi ka makkana ma Yahudu ƙasa, su yi amfani da kai, su yaudari Ubangiji, su yaudari mutane, su cuci jama'a, su ɓata addini, su gurɓata al'umma. Kada ku yadda. Shi ne jihadin. Ko dukkan malamai, wannan faɗa da kuke yi na rikici-rikici kan abubuwa, ku aje shi a gefe. Bai da la yusmin wa la yughni min ju. Kai kanka ma ba zai azabta ka balle a duniyar nan ma, balle wani wuri. Mu bar wannan rikici. Ga duniyar musulunci, Al-Aqsa ake so a rusa, Masjid Al-Aqsa ake so a rusa, kashe mutane dare da rana, yara. Akwai wani yaro aka nuna mun shi ya suma, amma yana nan da ɗan hankalin shi kaɗan, domin bom ya dake shi ko wani abu ya dake shi. Amma yaron nan yana cikin gaibuba ko shibhi gaibuba, bai gama suma ba, yana nan da ɗan shi. Kusa me yake cewa? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ɗan ƙaramin yaro. To kaifa me muke yi? Kun ga yau liman ya mana wa'azi mai shiga rai. Lokacin da ajali ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana as-sala as-sala wa ma malakat aymanukum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da zo kaura yana magana al'umman nan da abubuwa da yawa da ya musuna, yana la'ana Allahu al-yahud wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid.
Abubuwa ne da yawa yana ta bada wasiya, kada mu bar addinin nan. To yakin Falastin kuma kun ga ya zo daidai da muna maganar jihadi. Kada wani ya ce a'a, muna maganar zakka domin wani abu na zo na koma maganar jihadi. A'a, muna babin ainihin maganar mai jihad. Saboda haka a yi sharhi, wanda ke so ya ji ya ji, wanda bai so kuma ya ji ya kunna waƙan Shata ita shaji ba ban damu ba.
5,000 gudunmuwar.
5,000 ko? To Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya sa aljanna makomashi. Ni ma na bada 50,000. Wani ya bada nawa? 1,000. Allah ya karɓa. Liman ya bada 30,000. Allah ya saka mishi alheri.
Da 10,000.
To alhamdulillah. Saboda haka duk mai taimako a waje ya kawo Sultan Bello Mosque Kaduna. Muna tara taimakon da za a ba ambasadan Falastinawa. Za mu kira shi ko wakilansu, kowa ma zai iya samu ya zo.
Shugaban ɗalibai ya ba da 100,000 shi ma.
To shugaban ɗalibai ya ba da 100,000, Allah ya saka mishi da alheri.
Malam Abdullahi ma ba da 10,000.
To Allah ya saka musu da alheri duka. To ga lamba wadda za a bayar, Sheikh Abubakar Gumi Sultan Bello Mosque Foundation, shine account number 2033813455, First Bank, wato 2033813455, First Bank. Sai mutum ya sa narrative, sai ya saka "Aid to Palestine, aid to Palestine."
Za a cire.
To ga wani account, Dr. Ahmad Gumi Student Forum, 2000886661, wato 200082661, 2000886661, FCMB. A yanzu dai kam an tara 331,560. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya karɓa mu kuma. Ya Allah, da wannan abin da muka kaddama aikin alherin nan, ya Allah, irfa annal bala. Allah ka kawo muna zaman lafiya ƙasar mu. Ya Allah, ka kawo muna haɗin kai a cikin wannan ƙasa. Kuma ya Allah, ka kare mu daga dukkan sharrin da muka sani da ba mu sani ba.